Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services. A wannan bidiyo za mu yi taƙaitaccen bayani ne akan yadda za ka haɗa maganin typhoid fever, wato zazzaɓin typhoid kenan, da kuma cututtuka da suka shafi malaria fever, wato zazzaɓin cizon sauro da sauransu. Da ɗan abin da ƙila ba sai ma ka kashe kuɗi ba, kana tare da shi a gidanka, za ka iya magance wa'innan lalurori da muka yi bayani, wanda zai taimaka ma ka yi saving kuɗaɗe masu yawa da za ka je ka kashe idan ka ce za ka je sayan magani ko za ka je asibiti. Misali za ka ga wasu ba su da hali, to akwai magungunanmu na gida waɗanda suke maganin waɗannan cututtuka na typhoid da malaria, kuma ana samun waraka, suna da matuƙar tasiri. So a wannan gajeren bidiyon za mu kawo muku wasu daga ciki domin amfanin al'umma, domin taimakawa dangane da lafiyarmu da ceton rayuwa, domin me akwai waɗanda ba su da hali na sayan magunguna, sanadiyyar haka ma za su iya rasa ransu saboda ba su da hali na zuwa asibiti ko na sayan magunguna. Akwai magunguna da itatuwa da muke da su, wasunsu ma muna shusshuka su a gidajenmu, wasunsu gidajen maƙwabta ko kuma a bayan gari haka, duk ana matuƙar tasiri akan abin da ya shafi typhoid ko kuma lalura na wato malaria.
Suna da samun.
Kafin in faɗi wa'innan magungunan, ba su da wahala, suna da sauƙi, zan so in ɗan yi bayani taƙaitacce akan yadda mutum zai iya gane wasu alamomi cewa cutan typhoid na damunsa.
Da farko daga
Daga cikin abubuwan da typhoid ke haddasawa, yana haddasa ciwon kai, musamman wani lokaci daga bayan la'asar ko ƙarfe 3 ko bayan irin ƙarfe 4 har zuwa tsakiyan dare, mutum sai ka ga ko da da yana lafiya ƙalau, sai ka ga kawai ya tashi ya fara jin ciwon kai. To wannan alaman ciwon kai yana daga cikin alamomi da ake gane laluran typhoid. Sannan har wa yau daga cikin alamomin ciwon typhoid akwai ciwon ciki. Wani lokaci za ka ga wanda yake da laluran typhoid, za ka ga cikinsa na ciwo, to alama ne da ake gane wannan lalura ɗin typhoid ne. Wani lokaci akwai jin amai-amai, mutum ya ji kaman zai haras, kai wani lokaci ma yakan kai a riƙa yin haraswa ɗin, shi ma yana daga cikin alamomi da ake gane cutar typhoid. Daga cikin alamomin kuma akwai wato zawo, ko kuma mu ce yawan tsugunnawa, mutum ka ga yana bayan gida akai-akai, ya yi yanzun kafin awa ɗaya ka sake ji, shi ma yana daga cikin alamomi da ake gane cutan typhoid. Sannan akwai jin gajiya, ka ji abinci bai ma daɗi, sannan kuma ga gajiyan jiki, jiki ya riƙa gaɓoɓinka su riƙa ciwo, sannan ka riƙa jin kasala, duk suna cikin alamomi da ake gane laluran typhoid. Wannan muna bayarwa ne wa'innan alamomi, amma za ka iya samun tabbaci ne idan ka je aka yi ma test, aka gwada ka a asibiti. Amma in ka ga wannan lalura, wa'innan alamomi da na ambata, in ka fara jin su ko kuma aka gaya ma ko cikin ‘ya'yanka ko wani ya fara jin su, to da farko ku fara yi masa maganin typhoid. Da izinin Allah in dai typhoid ne ko malaria, idan aka sha maganin nan da za mu yi amfani yanzu, za a samu sauƙi, za a samu lafiya. Mene ne za a nema? Da farko daga cikin magungunan da ake amfani da shi akwai ganyen wato gwanda. Ganyen gwanda ana samun shi ko'ina, a gidajenmu ma muna shuka shi. Ganyen kawai za a samu a riƙa dafawa ana sha da safe da rana da yamma. Da izinin Allah ba za a ɗauki tsawon sati ɗaya ana sha ba, za a rabu da typhoid, za kuma a rabu da malaria. Daga cikin abin da ake haɗa maganin typhoid da shi akwai wato ganyen mangwaro, shi ma yana da tasiri ba ɗan kaɗan ba a wajen maganin typhoid. Shi ma za ka ɗebi ganyen kaman guda 14 ka wanke da gishiri, sai ka dafa a riƙa sha da safe da yamma, aƙalla a ɗauki tsawon sati ɗaya. Da izinin Allah in dai mutum lalura ne da yake fama da ita Na typhoid zai rabu da shi. Wanda a nan za mu sa aya, sai ku biyo mu a shiri na gaba idan kuna son ku ji shirye-shiryenmu masu ilimtarwa akan magungunan gargajiya da addu'o'i mujarrabai. To fi ma labudda in ba ku danna mana subscribe ba, za ku daure ku danna alamar subscribe, sai kuma ku danna alamar ƙararrawa. Idan wannan bidiyo ya ƙayatar da kai irin shirye-shirye da kake so, to ka danna mana like domin ƙarfafawa, kuma ka yi sharing saboda wasu su gani su amfana. Dangane da maganin typhoid wanda yake tasiri, akwai wani ciyawa ana ce mai kan ɓarawo. A karkara kusan a faɗin Najeriya ina jin duk ko'ina ana samun shi, ana ce mai kan ɓarawo. Idan baka san shi ba, kana iya tambayan mutanen ƙauye, mutanen karkara, ko kuma ka tambayi masu magunguna irin na itaciya, su sun san shi. Kan ɓarawo akan ɗibe shi a riƙa dafa shi da tsaban habbatus sauda ana sha da safe da rana da yamma, amma ana so a sa zuma. Idan an dafa shi, in za a sha a sa zuma ko cokali 2, a sha da safe da rana da yamma, haka za a yi ta yi. Ba za a ɗauki tsawon sati ɗaya ba, insha Allahu duk yadda ka kai ga fama da lalura na typhoid za a samu lafiya. Wannan kaɗan kenan daga cikin magungunanmu na gida wanda a kyauta kai da kanka za ka iya zuwa ka samu ka haɗa maganin da kanka kuma ka samu lafiya, ko kuma ka ceci wani wato rai dangane da halin da yake ciki na rashin lafiya. A nan za mu sa aya, sai dai kamar yadda muke faɗa kullum, domin ƙarfafa ku danna mana like sannan ku yi sharing saboda jama'a su amfana da irin waɗannan shirye-shirye. Kar ku manta, idan ba ku danna mana subscribe ba, ku danna subscribe domin hakan zai sa wato ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ga waɗanda muka yi bayani ba su gane ba, mukan amsa tambaya a namban da za mu ajiye muku a screen ɗin wannan bidiyo ɗin. Kuma lokacin da muke amsa irin waɗannan tambayoyi ɗin daga ƙarfe 9 na safe zuwa 4 na yamma ne, idan ya wuce sai ka haƙura sai wani rana. Kuma ana iya odan magani kai tsaye gare mu. Idan kana son ka mana magana ne akan wata lalura da kake son magani kai tsaye wurinmu, ka ajiye ko rubutu ko voice ka ce ga laluran da kake fama da shi da kake son mu tura maka haɗaɗɗun magani. Shi ma duk inda kake in Allah ya yarda za mu yi bakin ƙoƙarinmu. A nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ku zama lafiya.